Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shiri namu na rayuwa da Alƙur'ani. Shirin da akwai yaushe yake kawo muku tattauna tare da babban malamin mu Dr. Aminu Ismail Kabara. Karmakallah wa kaza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda aka saba, mukan saurari malam ya ba mu maudu'i kuma a shiga ciki a tattauna don ya zama na cewa an rayu da Alƙur'ani ta yadda rayuwa za ta yi kyau a nan duniya kuma a samu sakamako insha Allah a gobe kiyama da hannun dama.
Insha Allah.
Muna fata Allah mana gamdakatar. Akar makalla gare ka.
Amin. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Bayan haka 'yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu marratan ukhra.
Wa alaikum assalam.
Yau insha Allahu ta'ala shirin zai duba wani gefe wanda yake shi ma mai muhimmanci, wanda kuma shi ma yana ɗaya daga cikin al'amuran da ya kamata a ce mun rayu da Alƙur'ani ta hanyar duba su.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Wannan abin shine ijtinabul kaba'ir.
Mm.
In aka ce ijtinabul kaba'ir shine wato nisantar manyan zunubai, ma'ana nisantar manyan zunubai.
Na'am. Mm.
To idan muka duba za mu ga cewa mun ɗauko wannan maudu'in ne daga wato shine matashiyarmu, daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima.
Ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, suratul Nisa'i. Na'am.
Yake cewa idan kuka nisanci kaba'ira ma tunhauna anhu, manya-manyan zunubai da ake hana ku kada ku aikata, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku ƙananan zunubai ɗin, wa nudkhilkum mudkhalan karima, sannan mu shigar da ku mashiga wanda yake mai girma.
Mm. Na'am. Na'am.
To wannan ita ce a matashiyar, kuma shine maudu'in.
Na'am. Matashiyar mu kuma shine maudu'in mu, Allah saka da alkhairi.
Na'am, insha Allahu ta'ala.
Akramakallah, kamar yadda al'adar shirin ta saba, akan fara da ta'arifi wani lokacin a bayanin a larabci ko sannan a dawo cikin maganganun malamai dangane da kabira, ita kanta kabira ɗin.
Na'am. Na'am. Eh, to ita kabira, ina jin watakila za mu ɗauki abin da malamai suka faɗa a kanta ne istilahan, saboda daman aka ce kabira abu babba a larabci.
Mm. Na'am. Bahaushe ma ya san kabira da Hausanci abu babba ƙwarai ƙwarai da gaske.
Yawwa, yawwa, abu wanda yake kabira, eh, babba.
Na'am.
Amma shi yasa ake kiran Kabiru Kabiru.
Au.
Kabiru Muhammadul Kabir ko?
Gaskiya ne ƙwarai ƙwarai da gaske.
Yawwa, eh.
Na'am.
To saboda haka ya abin nan, idan aka ce kabira a wajen malamai kusan sun ba ta ta'arifi da yawa.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Wato babban zunubi, menene babban zunubi? Sai suka ce wato ana gane su ne duk abin da ya kasance an sanya masa wani haddi a duniya, to babban zunubi ne.
Mm.
Kamar a ce zina akwai haddi a duniya, ko a ce misali neman maza, wal iyadu billah, akwai haddi a duniya.
Haka ne. Na'am. Na'am. Mm.
Ko a misali a ce shan giya akwai haddi a duniya, ko ƙazafi akwai haddi a duniya, ko kuma ya zama akwai narko da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar wa wanda ya aikata shi a lahira.
Ƙwarai, na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am.
Ma'ana sawa'un an samu haddin a duniya, wani lokacin biyu yake haɗawa.
Ai.
Wato za ka ga samu cewa waɗansu a duniyar ma za su samu, kuma sannan a lahiran ma su je su game da Allah Maɗaukakin Sarki. To idan ya zama akwai narko a lahira, shi ma kabira ne.
Yana cikin kabira. Mm.
Ko kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi fushi, ya nuna ya yi fushi da mai aikata shi,
Na'am. Ko da babu haddi.
ko da babu haddi.
Na'am.
Ko kuma da akwai wani wato razanarwa da aka yi akan cewa kada mutum ya aikata wannan aiki, ko kuma aka la'anci wanda ya aikata shi, ko makamancin haka.
Mm. Na'am.
To waɗannan su ne ake kira kabira a wajen wato malamai na istilahi, wanda kuma insha Allahu ta'ala a gaba a shirin za mu ɗan karkawo waɗansu waɗanda yake su ma abin nan za su wato bayyana mana waɗannan al'amuran da gaba ɗaya insha Allahu ta'ala.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. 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 Akramakallah, Allah saka da alkhairi. Na san da wannan bayanin da ya yi masu kallon mu da sauraron mu za su fahimci cewa me ake nufi da kabira tun daga wannan mataki.
Na'am.
Mu a matsayin mu na ɗan adam, shin ɗan adam yakan iya fita daga kabira ya samu, ko kuma dai kowa ma zai iya afkawa ciki?
To, akwai asali guda ɗaya.
Tunda kowane ɗan adam yawwa.
Asali guda ɗaya shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayaninsa.
Mm. Mm.
Yake cewa kullu ibnu adama khata.
Khata, na'am.
Ma'ana duk wani ɗan adam yana yin kuskure, wannan asali ne.
Asali ne wannan. Na'am.
Zunubi Saɓawa wani abu ne wanda yake kamar yadda ake cewa yana lazimtar mutum.
Na'am.
Kamar biyar da shida ce, ma'ana kurkusa suke.
Kullum suna tare.
Ma'ana yawwa, suna tare.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, saboda haka koyaushe mutum baya abin nan, baya fita daga kuskure.
Na'am. Baya fita. Baya kuskure.
Baya fita daga kuskure.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa babu ma'asumai sai wa? Sai annabawa.
Annaba. Na'am.
Annabawa kaɗai a cikin jinsin ɗan adam su ne ma'asumai.
Na'am.
Waɗansunsu ba yadda za a yi su zama ma'asumai. To tare da haka kuma ɗan adam ɗan adam tasa tana ɗibansa.
Haka.
Ya sai ya yi waɗansu abubuwan waɗanda yake Allah Maɗaukakin sarki wato bai umarce shi wannan abun ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Na'am.
Wannan kuma ɗan adamtaka ne. Saboda kowane mutum ya kamata ya kalli kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa wata ɗabi'a guda biyu.
Sosai. Na'am.
Akwai ɗabi'a wadda take kamanceceniya da ta dabba.
To.
Ma'ana mutum yana fushi, yana wato karkata zuwa wani abu, yana son wani abu, yana ƙin wani abu, yana waye da sauransu.
Na'am, na'am. Eh, ƙwarai. Haka, haka. Ƙwarai da.
Wannan ɗabi'a ce irin ta dabba.
Na'am.
Sannan kuma yana da ɗabi'a irin ta mala'ika
Ya salam Allah.
wanda ake neman ya zama ya tsaya tsakankani. Ba wai so ake mutum ya zama wancan ɗabi'ar ba, saboda ba zai iya zama mala'ika ba.
Na'am. Na'am.
Ba kuma so ake ya zama can ƙasa saboda shi ba wannan halittar ba ce.
Ya zama kamar dabba ba zai yiwu ba.
Amma kuma ya zama tsakankani, tsakankani.
Na'am.
Shi yasa aka umarce shi da al'amuran da aka umarce shi.
Na'am.
To wajen zartar da waɗannan al'amuran ne sai ɗan adamtaka ko kuma ɗabi'arsa ta biyu sai ta iya ɗauko shi, sai ya zama ya faɗa cikin wannan.
Ya salam. Eh. To shi sa Annabi ya ce kullu ibn Adama.
Kuma kullum na adam khata, ma'ana duk wani ɗan adam yana yin kuskure.
Ya salam. Na'am. Gaskiya ne.
Kuma ma ana son haka ɗin.
Au.
Amma fa da sharaɗi guda ɗaya.
Na'am.
Yawwa, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa yake cewa wallazi nafsi biyadihi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na rantsi da sarkin da raina yake hannunsa, law lam tuznibu, da a ce ba za ku riƙa yin zunubi ba, la zahaba Allahu bikum.
Ya salam.
To Allah sai gaba ɗaya tafi da ku.
Ya salam. Wai. Ya salam.
Wala ja'a bi qaumin yudhnibun fa yastaghfiruna Allah fa yaghfir lahum.
Ya salam Allah, ya salam.
Sai ya zo da waɗansu waɗanda yake za su zo su suna yin zunubi ɗin, amma kuma suna neman gafara Allah.
Ya Allah. Ya arhamar rahimin.
To kuma Allah maɗaukin sarki yana son neman gafara ɗin.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Yana son neman gafara. Yana ɗaya daga cikin bautawa Allah da za ka yi, ka rissina ka nemi afuwarsa.
Na'am. Ya salam Allah.
Wanda kuma mun yi bayani akan irin waɗannan ɓangarorin su ma.
Gaskiya ne, ƙwarai.
Yawa mutum ya rissina ya nemi afuwarsa, Allah yana son wannan.
Na'am.
To kaga kenan ana wannan, wato Allah maɗaukin sarki yana son mutanen da za su zama suna yin zunubi idan suna wallahi idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa.
Aw zalamu dhakar li dhunubihim. To
Kaga ai a cikin sifar wa aka faɗi wannan?
muminai.
Sifar waɗanda yake mummunai, waɗanda yake ƙololuwa.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai.
Su ne waɗanda idan ya zama sun yi wani abu wanda yake na aikin asha ko kuma suka zalunci kawunansu, suka tuna da Allah, sai istaghfaru li dhunubihim, sai su nemi Allah gafarar zunubansu.
Ya salam Allah. Istaghfaru. Ya salam Allah.
Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah.
Illallah.
To Allah yana son wannan kuma, yana son wannan.
Na'am. Da adam ke yana tsakiya.
I kuma ƙwarai sosai.
Ya salam.
To don haka shi yasa wannan asalin yana nan.
Na'am. Na'am.
Amma kuma sai ya zama an samu, ai shine hudud din. Waɗannan kabira ɗin hudud ne.
Na'am.
Ma'ana kamar iyakoki ne na Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am. Kar ka je ka zame ka tsallaka.
Kada mutum ya keta su, kada ya keta su.
To wani lokacin kuma sai a samu ya tsallaka.
In aka samu yauwa ya samu zamiya, to sauri ya dawo.
Na'am.
Zakarullah ɗin kenan, fastaghfaru li dhunubihim.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
To shine abin da ake so koyaushe.
Ya salam. Ya salam.
Don haka wannan kabira ɗin kamar yadda muka faɗa, asali ɗan adam yana yin kuskure, amma kuma ba so ake zama ya tabbata akan wannan kuskuren ba, ko kuma yana ji ai sai ce walam yusirru ala ma fa'alu, wato ba su kafe akan abin da suka aikata ba, wahum ya'lamun, suna sani.
Na'am. Na'am. Wato ba za su dawo da baya su tuba.
Kada ya zama suna da kafiya. In Allah baya son wannan kafiya.
Assalam.
Ai shine aka ce abin nan babu babban zunubi da in dai ya zama ba, in dai da akwai kafiya, to duk abin da zaka aikata na zunubi na laifi zai iya zama babba ma, ko da ƙarami ne.
Eh, eh. Na'am.
In dai ka kafe ka ce sai ka aikata, sai ka aikata, ana jan kunnenka kana ƙin yadda, to wannan Allah maɗaukin sarki ba zai gafarta wa irin wannan don saboda.
Sai mutum ya je. Na ji ai ko ɗan adam ma a kasancewar mu na yau da gobe wajen mu'amala, in mutum ya buga mutum warning ɗaya, an yi masa na biyu na jin sai dai ka sa ko sai ɗau mataki saboda zai ce ai na hana shi ya ƙi hannuwa.
Na'am. Sai dai yawwa shine ƙwarai kuwa. Na hana shi ya ƙi haɗuwa. Ai ko a wasanni ma irin waɗannan wasanni ma za ka ga cewa ai bashi warning a bashi, sai kuma a ce to ya fita ya ba mu waje.
Na'am. Shi ne ƙwarai da gaske. Na'am. Su ƙwarai ƙwarai da gaske.
Eh, ba za a tafi da shi ba wannan.
Na'am, na'am.
To haka abin yake.
Wannan wato ɗan A asali wato dai dole ɗan adam zai kuskure.
Asalinsa. Haka.
To amma wanda yake mafi alkhairi shine wanda kuma zai dawo da na'am.
Wanda kuma zai dawo ya nemi gafarar Allah Maɗaukakin Sarki, kuma Allah yana son wannan.
Na'am.
Bauta ce mata Allah.
To na san yanzu masu kallon da sauran za su a ce sun samu misalai na waɗannan kaba'irul zunub ɗin.
Eh, na abu na to kafin misalai, wato kamar za mu buga misalin ne ta ɓangaren misali rayuwa.
Tunda na'am. Na'am, yawwa.
Eh, ta ɓangaren rayuwa misali.
Na'am.
Ya sama mun abin nan mun duba mu gani.
Na'am. Na'am.
Shin akwai wata cuta wadda mutane ba sa son ta ta same su a jikinsu?
Akwai.
Wanda za a ce misali ita wannan mutane suna gudunta, kamar a ce cancer.
Ana gudunta. A ƙwarai kuwa.
Ko kowa gudun wannan yake.
Sosai kuwa. Kowa gudunta yake.
Saboda ana ganin cewa idan mutum da wuya misali watakila abin ya iya yawa kamar shi kenan watakila ya riga ya abin nan.
In ta kama shi shikenan kai dai haihata an tafi. Ya salam.
Ko?
Ƙwarai. Na'am.
To wanne ne yake biyo baya? Misali za mu iya cewa abu ya yaɗu. Irin misali a ce cutar siga, cutar abin nan hawan jini da waye da sauransu.
Hawan jini ne ce gasu nan abu ne muntashir sosai suke.
Wanda su kuma a hankali suke shigar mutum a hankali, a hankali, a hankali har sai sun nakasa jikinsa.
Ko kamar irin su hepatitis B wani lokaci ita ma ka ga munafuka cuta ce za ta zauna a jikin mutum bai sani ba ta yi ƙwarai kuwa.
Aha, hepatitis B irin waɗannan. Eh, ita ma kaga a hankali take tafi da mutum. To bayan waɗannan akwai kuma wani wanda za ka samu cewa misali ɗan ciwon kai misali da kuma waɗansu abubuwa waɗanda yake misali mura.
Na'am. Da ƴan mura-mura kaɗan.
Eh, yanzu mu har da malaria ma ko da yake watakila za mu iya ce har da malaria ma watakila.
Haka. Malaria kam kusan ta zo ta zama gata
Yauwa, shin mutum yana damuwa da ciwon kai kamar yadda misali inda a ce waɗancan ne suka same shi na farkon suka same shi, yaya damuwarsa za ta kasance?
kansa ce. Gaskiya ne.
Misali da a ce misali. Haka cewa misali bai damu da wannan ba. Saboda me? Ciwon kai in Allah ya yarda lokaci ne ƙanƙani za ka ga cewa misali wallahi ciwon kaina ne yake, watakila rashin bacci ne, watakila gajiya ce, watakila waye da sauransu.
Wataƙila ma ko rashin bacci ne. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Zai ta faɗa ko ba haka ba ne?
Ƙwarai da gaske tabbas.
Ba ma dole ba ne ya je ma watakila asibiti.
Ai ƙwarai kuwa.
To dama mu muna zan saboda ciwon kai.
Ai ko kemis bana jin zai je.
Mutum ya je asibiti saboda ya ciwon kai, kaga za a yi ta mamakin sa ko a ce wannan wani irin mutum ne.
Ba zai yi. Sosai. Ai ko asibitin ma ka je in ka je emergency aka ce me kai ciwon kai sai dalata ga masu cuta ƙwarai.
Mu dai a irin wannan. Eh. Yauwa kai waye ka wani. To idan ya zama misali cututtuka ma kala kala ne.
Na'am. Na'am.
Wannan ta ɓangaren abubuwan da muke shi'uri kenan a jikinmu. To haka ma saɓon Allah Maɗaukakin Sarki yake.
To akramakallahu.
Su ma hawa hawa suke.
Wannan gaɓar ya kamata mu je hutun rabin lokaci mu dawo sai a ɗora mana insha Allah.
To masha Allah. To masha Allah.
'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu tare da shirinmu na rayuwa da Alƙur'ani. Da fatan za mu kasance da ku idan muka dawo hutun rabin lokaci. Kallon mu da sauraron mu, barkanmu dawowa cikin shirinmu na rayuwa da Alƙur'ani. A yau kamar da kuka ji muna tattauna ne da babban malamin Dr. Aminu Ismail, kuma ana tattauna kan maudu'i na kaba'irar dhunub ko kuma manya-manyan zunubai. Kuma malam ya ɗauko mana bayani dalla-dalla dangane da menene ma kabira a wajen malamai, da kuma an fara ba da cewa asalin ɗan adam lalle yana cikin kuskure, ba zai fita da kuskure ba inda shi tunda shi ba masumi ba ne ba. Kuma an fara ba da ɗan misalai kaɗan dangane da rayuwarmu ma mu kanmu, abin da ya shafi rayuwarmu za ga akwai abin da ɗan adam ya bai damu da shi ba sosai, akwai abin da kuma dandana yana damuwa da shi dangane da rayuwarka ta yau da gobe ko lafiyarka da sauransu. To malam ya fara ɗauko mana abin da yake ɓangaren kuma Allah subhanahu wa ta'ala, ina jin misali za a fara ba mu.
Na'am. Eh, dama wannan misalin da muka kawo saboda mu sawwara wa mutane.
To kuma sai muka tafi hutun rabin lokaci. Eh, na'am.
A waƙi'inka, a jikinka akwai abubuwa waɗanda yake idan da a ce misali za su samu mutum, to zai shiga tashin hankalin da babu irinsa.
Yawwa, don a fahimta, na'am. Na'am. Sosai kuwa, sosai.
Kamar yadda kuma akwai waɗanda yake watakila ba su da abin nan sosai, ba su da tasiri sosai.
Tasiri. Gaskiya ne. Sosai.
To haka ma addinin mutum.
Na'am.
Haka ma addinin mutum.
Na'am.
Akwai abin da mutum zai aikata wanda yake idan ya aikata su ko ya yi su, to sun samu wato kamar makasa ce ta addinin.
Ya salam.
Ma'ana kamar ya kashe addinin nasa ne da hannunsa ya zo ya kashe su.
Na'am.
Kamar waɗannan cutar ne na kansa misali.
Na'am.
Sun samu mutum a inda misali makasa ce, makasa ce.
Amma kasa. Na'am. Ya salam.
Sannan kuma akwai step waɗanda yake ba su kai wannan ba, wanda yake sun nakasa addinin ne.
Na'am.
Ma'ana sun gurgunta shi.
Na'am.
Wanda ba su kai wancan girman wannan ba, saboda akwai mubikat wanda yake su abin nan tafi da addinin ma waɗansu suke.
Eh. Na'am. Ya salam.
Waɗansu kuma wanda yake za su nakasa addinin ne, wanda yake za mu zo mai bayanin su ma Allah yadda.
Na'am. Eh, na'am.
Akwai kuma waɗanda yake Ɗan raunata addinin za su yi. To duk gaba ɗaya ba a so mutum ya yi, amma an fi so mutum abin nan ba ana mu yanzu maganar mu akan waɗanda yake za su raunata addinin ko kuma su same shi a makasa, wanda su ake kira kabira.
Wanda za su na'am. Na'am. Na'am.
Su ake kira kabira.
Na'am. Na'am.
To wannan shine misali mutum ya ɗauka kamar rashin lafiya ce. Duk wanda ya zama yana aikata zunubi to ya tabbatar cewa akwai rashin lafiya a ina? A addininsa.
A tare da shi. Na'am. A addininsa.
Eh, addininsa ya samu rashin lafiya. Rashin lafiyar ya danganta girman wannan rashin lafiyar. Saboda haka gigicewar da zai yi saboda wato wani abu da ya shafe shi a addini, a jikinsa, eh, ba ta kai gigicewar da ya kamata a ce ya yi ba idan a ce addininsa ya yi
A jikinsa na lafiyarsa. Idan ya taɓa addininsa. Na'am.
wannan targaɗen ko ya yi wannan abun nan illar.
Aiki.
To shi ne abin da muka kawo na abin nan cewa misali a rayuwarka ma ka duba ka gani.
Wato dai kamar malam a taƙaice kayan markaɗe mana wannan ayar ne a wannan misalin.
Eh, tajtanibu kaba'ir, na'am, na'am, eh, nukaffir ankum sayyi'atikum.
In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Kun san ka markaɗe mana ayar gaba ɗaya, bayanin ya fito sosai tas.
Lallai ita ce bayanin wannan abun nan ɗin.
Gaskiya ne, duk wanda zai kalli ayar ya kalli wannan misali zai ga a to ai abin wadih ya fito sosai ƙwarai da gaske.
Sosai ƙwarai kuwa.
Ba da to ai ka fara ba misalai ko ɗora zaɓi misalan kabira ɗin don ya fito.
Eh to, akwai misali, to banda wannan akwai alamomi.
Na'am.
Alamomi yadda za mu iya gane abu kabira ne.
Kafin ma ka kai.
Eh, kaga na farko shine kamar yadda muka yi bayani a farko lokacin da za mu yi ta'arifi.
Na'am.
Idan Allah Maɗaukin Sarki ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffaita zunubi da cewa babba ne, to ka tabbatar cewa babba ne kawai.
Wannan na cikin alamarsa kenan.
Eh, yana ɗaya daga cikin alamominsa. Kamar me? Inda Allah Maɗaukin Sarki yake cewa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabiran, ai isman kabiran.
Huban kabir. Na'am. Na'am.
Ma'ana ku bawa marayu dukiyoyinsu, kada ya zama kun musanya kyakkyawa da mummuna, sannan kada ya zama kun cakuɗa dukiyoyinsu da naku.
Na'am.
Ko sai ya ce innahu kana huban kabiran.
Na'am. Kabira.
Wannan wato zunubi ne wanda yake babba.
Na'am.
Ta kenan mutum ya zama ya yi ƙoƙarin cin dukiyar maraya, wannan yana ɗaya daga cikin kabira wanda Allah Maɗaukin Sarki baya so.
Na'am.
Kuma a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-kaba'ir, kaga sai ku faɗi da suna, yake cewa al-kaba'ir al-ishraku billah wa uququl walidain wa qatlun nafsi ko wal yaminul gamus.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, ƙwarai, ƙwarai.
Wani hadisi ke yake cewa manya manyan zunubai su ne waɗannan: mutum ya shirka da Allah, sannan ya kangare wa iyaye, kisan kai, rantsuwa wanda yake za ta cinye haƙƙin wani.
Na'am.
Wato natijar wannan rantsuwar za a danne wa wani haƙƙinsa ne.
Rantsuwar da ya yi. Na'am.
Wannan shine al-yaminul ghamus.
Na'am. Kamar misali masu shaidar zur kenan.
Yawa kamar masu shaidar zur, ko wanda za su je kotu akan waɗansu haƙƙoƙi na wani, su je su yi rantsuwa akan cewa abin da ya faru kaza kaza ne.
Na'am. Su ƙwarai kuwa. Su zo su ba da shaida ƙwarai. To wannan ma duk kabira ce kuma.
Wannan kabira ce babba, kabira ce babba.
Kenan za ka iya hararo su kamar ka ce su ma cutar kansa ce ta addini.
Su ma yawa duk su ma kansa ne na addini.
Na'am. Ya salamu.
Wato suna su kai tsaye addinin suke hari, kai tsaye addinin suke hari, kuma suna samun sa fi maktal, kamar yadda Laraba suke cewa, ma'ana a makasa suke samun sa.
Ya salamu. Inda mutum zai dinga rayuwa kamar shi musulmi ne, ashe kuma shi addininsa ya riga ya cinye da cuta.
Ya riga ya shiga cikin waɗansu al'amura, ya shiga cikin waɗansu al'amura wanda yake ɗaya daga ciki shine idan aka siffaita wannan abin da cewa yana ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai, ko a ce misali yana ɗaya daga cikin misali almubiqat, ma'ana masu hallakar da mutum.
Ya salam. Mutum, na'am.
Eh, masu hallakar da mutum.
Na'am.
Ba wai hallakarwa ake nufi ta abin nan ba.
Ai physical halakar.
Eh, yawwa, physically ba. Misali a ce misali a wai a ganka gashi nan ka mutu ko ya abin nan, ba wannan ake nufi ba.
Eh, ka ƙone, mutum ya ƙone ko ya mutu ko wani abu.
A'a, addinin nasa gaba ɗaya ake rugujewa.
Kansa ta kama shi.
Shi ne abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi menene wato zunubin da ya fi kowanne a wurin Allah maɗaukin sarki girma, sai yake ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah kini alhalin kuma shi ya halicce ka.
Na'am.
Da aka tambaye shi farkon abin da ya fara ansa kenan.
Shirka.
Eh, shirka. Akwai yaushe da aka yi magana ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci guda bakwai daga cikin zunubai masu hallakarwa. Wanne ya fara da shi? Al-ishraku billah, shi ma sai ya kawo qatlun nafs, Ko allati harrama Allahu illa bil haqq, haka har zuwa ƙarshe.
Ƙwarai da gaske.
To wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da yake alama da take nuna cewa zunubi babba ne. Ko kuma a siffaita zunubi a ce wato zalunci ne babba.
Na'am. Na'am.
Inna shirka la zulmun azim.
La zulmun azim.
Yadda Allah maɗaukin sarki ya siffaita wato shirka a cikin suratul Luqman.
Na'am.
Ko kuma aka ce Allah maɗaukin sarki ya yi fushi da wanda ya aikata shi, kamar mai kisan ganganci.
Na'am.
Kaman yaqtul mu'mina muta'ammidan, ya ce fa jazaohu jahannamu.
Na'am. Fa jaza'u jahannamu khalidan.
Kaga wannan akwai narko ma.
Sosai kuwa.
Khalidan fiha, ma'ana yana dawwama a cikin wanda ya kashe mumini da gangan, to sakamakonsa wutar jahannama, yana mai dawwama a cikinta, wa ghadiballahu alaihi, kuma Allah ya fushi da shi.
Fiha sai ce wa gaziba. Na'am. Wa ghadiba Allah. Kaki.
Amma hadda ma la'an wa la'anahu, kaga shi wannan ya hada, ya la'ance shi, wa adda lahu azaban aziman.
Kaki. Abun da ai da yawa. Kaki.
Kaga abin riɗi bayan riɗi, abubuwa wajen kusan biyar aka faɗa na narko akan wannan
Duk akan kisa. Na'am. Kenan wannan yana nuna maka abin girman.
girman kisan kai. Shi yasa ai saboda girman kisan kai ake cewa gwara ma ya zama wato abin nan, wato Ka'aba ma da kuke ganin girmanta, to mumini ya fi abin nan, ya fi Ka'aba
Na'am. Ya salam. Ya fi Ka'aba daraja, darajar.
daraja da abin nan a wurin Allah maɗaukakin sarki.
Na'am. Ya salam. Da kuma nan yanzu ya zama ba a bakin komai ba.
Don haka kaga wani abu ne wanda yake na tashin hankali.
Ya salam.
Yana ɗaya daga ciki idan aka ce mutum wanda yake yin wannan aikin yana yaƙar Allah Maɗaukakin sarki. Innal ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan, kamar yan fashi. Kaga sai aka ce me, su suna yaƙar Allah ne, sun shelanta yaƙi ne tsakaninsu da Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
Kuma suna wato fafutuka wajen me, wajen yaɗa ɓarna a bayan ƙasa. Sai aka ce sakamakonsu gashi nan, sai aka jero waɗansu abubuwa manya-manya wanda yake ba a taɓa jero wanda yake haddinsa a duniya aka yi masa irin wannan wanda suke fashi ba.
Gaskiya ne. Wato su za a musu haddi kenan, kaga kamar yadda ka bayani wannan nan akwai haddi, kuma sannan an je lahira akwai.
Eh, akwai haddi a kansu. Yawwa, in an je lahira kuma in dai ba su tuba ba, kaga suna nan a abin nan, suna nan ta abin nan da haƙƙoƙi kuma na bayan Allah wanda yake a kansu.
Na'am. Na'am. Kaki. To kaga kamar malam bayanin da ka yi kenan, cewa mutum za a gan shi amma a ciki cutar ta same shi ta masa fata-fata.
Ta yi fata-fata da shi.
Tunda za a gan shi wataƙil ma ya je masallaci ya sallah, wataƙil ka gan shi yana la ilaha illallah ko yana kabbara.
Eh, haka. Eh, ƙwarai kuwa.
Amma yadda take faruwa yanzu a Najeriya, ka ga mutane suna kisa kuma suna wai Allahu akbar suna kabbara.
A shi al'amura, eh, ko kuma misali ya bazama wajen yin ayyuka kamar aikin hajji. Waye Allah wayo, akwai masu yin wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda ana cewa alhajjul mabrur laisa abin nan, laisa lahu jazaa'un illa aljanna.
Ana jaza'u illa janna, saboda haka sai je can. Inna lillahi wa inna.
Yawwa, ko kuma a ce misali mukaffiratun lima bainahunna, ma'ana suna kankare abin da yake tsakanin wani hajjin da wani hajjin.
Na'am. Na zunubi.
Dan haka in na tafi aikin hajji, to ai ina da kuɗi, zan ƙara zuwa wani aikin hajjin, dan haka in taba shasha
Na'am. Assalam.
duk abin da na ga dama in yi, sai in ƙara tafiya wani aikin hajjin. Kaga an ce mukaffiratun lima bainahunna.
Saboda haka an yi delete all na wayancan.
Eh, an yi delete all abin nan, amma bai san cewa manzo Allah ya yi riga yakan da garki baki idza jituni batil kaba'ir.
La hawla wala quwwata illa billah. Amma kuma suna nan. Na salam. Ashe wannan kabira ɗin ba ƙaramin.
Eh, kabira ba ƙaramin illa take kawowa ba.
Malam, kenan menene muhimmancin mutum ya san kabira ɗin?
Akwai mahimmanci sosai da sosai. Wato ɗaya daga cikin abin nan shine mutum idan ya zama ya abin nan ya sani, zai san cewa Allah Maɗaukin Sarki ya yi wani alkawari babba ga wanda ya nisanci kabira, cewa zai yafe masa ƙanana.
Na'am. Na'am.
To kaga in baka san kabira ba, ya za ka nisance ta?
Gaskiya ne.
Ma'ana ayar da farko da muka buɗe da ita, da aka ce in ta ci ta nemi kaba'ira ma tunhauna anhu, ya za ka nisanta matuƙar baka san su ɗin ba?
Eh, ƙwarai. Ma tunhauna anhu nukaffir. Ba ka iya kaucewa ba.
Ba za ka iya ba. Shi yasa yana ɗaya daga cikin mahimmancin sanin wannan, ma'ana ka san su ɗaiɗaikun su.
Na'am. Na'am.
Shi yasa ka samu malamai, Allah ya saka musu da alheri, wasu suka wallafa littattafai musamman akan waɗannan, dan ya zama mai musulmi ya san su ta yadda zai nisance su, sai Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa waɗanda suke ‘yan kucaki, ‘yan ƙananan.
Amin. Na'am, gaskiya ne. Na'am. Na'am. Tunda an ce dama asali ba zai kauce ba.
Eh, yana cikin kuskure.
Yana cikin kuskure ko.
To waɗannan ba zai iya rabuwa da wannan kuskuren ƙanana ba, ba zai yiwu ba, sai dai mutum ba rayuwa yake tare da ɗan mutane ba, ma'ana baya rayuwa gaba ɗaya.
Na'am. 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 Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
To shine wannan na farko kenan.
Na'am.
Sannan idan mutum ya aikata wato abubuwa, ayyuka waɗanda yake na gargaru, al'amalu salih kenan, to ya sani cewa waɗannan suna kankare masa ƙananan ƙananan zunubai.
Na'am.
Amma ba sa kankare manya.
Wato shi dai ɗan adam ba yadda za a iya fita daga kuskure.
Eh, ƙananan ba zai iya fita ba.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai iya fita ba, sai dai in ai saboda ka san ɗan adam ba wai abubuwa guda ba, abu ɗaya ba ne kawai.
Na'am.
Ba wai gangar jikinsa ba ne kawai.
Na'am.
A gangar jikinsa ne da ruhinsa da zuciyarsa.
Na'am.
Wani abin sakawa ma mutum zai yi a zuciyarsa.
Kaki. Gaskiya ne.
Ba tare da ya yi abin nan ba, to sai Allah ya gafarta, to Allah ya ɗauke maka wannan abubuwan.
Ba tare da ya faɗa ba. Na'am.
Ko kuma wani abin misali ta kuskuren, kamar yadda ake cewa, shi yasa aka ce kuskure.
Na'am. Eh. Na'am.
Wani abu ne zai faru ba tare da ka yi tunanin cuta abin nan ka cutar da wani ba, amma ka cutar da shi. Shi ne nake ba da misali irin wannan, kamar kana da gida irin mai gate ɗin nan mai ƙara.
Na'am. Na'am. Eh.
Kaga kana buɗewa kana rufewa. Ashe baka sani ba a maƙwabcinka akwai mara lafiya da ake so ya yi bacci.
Sosai fa. Kana cutar da Kai.
To wannan ƙaran gate ɗin kuma yana farkar da shi ko yana tasar, ko kuma ɗan yaro yana so ya yi bacci. Wataƙila yana cikin ɗan jariri ko yaya wani abu.
Ka farkar da shi cikin dare.
Ka san akwai yara irin wannan, sai ka ga sun tashe shi, to kuma shi ne maƙwabcinka.
Akwai sosai sosai. Mm.
Kai kuma baka sani ba, ko ka sani? Baka sani ba, kana ta yin waɗannan abubuwan.
Kai.
Shi yasa aka ce mutum ya dinga neman gafarar Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am.
Saboda ai abin da ka sani da abin da baka sani ba.
Wannan gaɓa tana da matuƙar muhimmanci a kan makalla, kuma ga lokaci ya riga ya harare mu tun ɗazu.
Na'am. Hayyakum Allah.
Ina ga 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu sai a mana haƙuri saboda ƙwarewar lokaci. In Allah da shirin mu na gaba za mu ɗora kan wannan maudu'i, tunda na ga maudu'i ne mai faɗin gaske ƙwarai da gaske. Da fatan za a kasance tare da mu a madadin malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ni da na gabatar, Habibu Uthman Muhammad, nake cewa mu kasance da ku a shiri na gaba.